Zama ne cikin zufa, duk gashin jikinsa zai ɗaga. To saboda haka wannan daban ne. A nan sai zama to zuciya ita ce karɓar wannan abin. An gane ko? To in ya zama tana karɓar wannan irin wannan, to ba yadda za ta yi ta yi bacci. Kuma tabbas bacci wani abu ne wanda yake ba kokwanto cewa ɗan uwan mutuwa ne, saboda ayar Allah da yake cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut, in mutuwar bai zo ba. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku fa yursilu ukhra ila ajalin musamma. In ajali ya zo sai ka ga mutum ya kwanta bacci, daga nan ya cika, wanda mu ba za mu manta irin wannan a rayuwar mu ba, ko ba haka ba? Sai wani kuma zai tashi bacci, wani kuma ya kwanta ya kwanta ke a nan aka sa ajalin lokacin kuma ya ba wani abu bayan wannan. To saboda haka shi bacci dan uwan mutuwa ne. Tabbas in mutum ya yi bacci, an ce in kai bacci kai mafarkin abu mai kyau, to ruhin ka yana sama yana yawo kenan lokacin, yana hannun mala'ikun rahama. In kuma kai barci irin mai firgigi, mai ban tsoro, mai tada hankalin nan, to ya tsaya a ƙasa yana yawo, ba wurin shi ba ne, ya haɗu su shekaru da daddare. To shi ne bacci mara kyau. Shi yasa ake so mutum in zai bacci ya zama ya yi alula, ka yi alula kuma ka zamo ka karanta azkarai da manzo Allah ya faɗa. Mafi karanci ya zama da za ka karanta ayatul kursi, wato mafi karanci ke, in ba haka ba ka karanta kursi, amana rasulu da qad ja'akum, qul huwallahu, falaq da nasi, da addu'a da mai risala ya kawo ko Allahumma inni aslaftu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka har zuwa ƙarshe. To yana da kyau wannan. Insha Allah mutum yadda ya kwanta da alkhairi, wani abu ta da hankali ba zai tashe shi. Musamman musamman alula, kamar yanayi na nuna mutane ba sa sabo da shi, sunna manzo Allah ne mai ƙarfin gaske. Kuma kai wannan alula ana ce mashi wudu'un nan. Da za ka yi wannan alulan kuma ka kwanta da iyalanka bayan wannan alulan, to ba komai, alulan yana na a matsayin wudu'un nan, ba wai sai ka je ka sake alula ba. In kai kana cikin ahalin da ba sa iya, don wani in ya kusanci iyali baya iya wa Allah ya azurta shi sai ya je wanka, ba zai iya bacci ba. Wani kuma da baccin sa. To in kana cikin masu yin baccin da ba su yi wanka ba, zuciya da ba a ce ka saba ba Allah ba, Allah ya baka wannan damar ba. In kana cikin masu wannan, ko ka kwanta bacci, wannan wudu ne da za ka cika, ka cika kana da Allah, wannan jarraba bai bata shi ba. Na'am.
وليس في قصة الوادي
Yawwa, malam ce laysa fi qissatil wadi illa nawmu ainihi.
إلا نوم
Ai maganar qissatul wadi da aka yi da wato Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, ai shi ma ai baccin na ido ne ba na zuciya ba ne.
عن رؤية الشمس.
Cewa idon bata ga rana ba.
نعم، وليس هذا من فعل القلب.
Wannan ba aikin zuciya ba ne.
نعم، وقد قال صلى الله عليه وسلم: إن الله قبض أرواحنا ولو شاء لردها إلينا في حين غير هذا.
Yawwa, mala'a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, a Bilal da aka ce ka tsaya kai wa mutane ka kula ko da rana ta alfijir ya fito ka tashi ka tashe mu mai sallah, kuma sai zama kai ka wuce bacci, sai ya ce ai sai yana yin kan hamza ya ce ai shi bai taɓa jin bacci mai nauyi irin wannan ba ko? Sai manzo Allah ya ce masa a'a, Allah ne ya ɗauki rayuwar da ya so zai farkar da mu ko cikin dare ko kuma wato kafin wani lokaci ba wannan ba. Cikin abin da ke taimakawa wajen tashi da daddare ɗan uwa shi ne rage koshi. Ka jarraba yau yau ɗin nan ka gani, kar ka cika cikin ka, duk lokacin da kake so ka tashi za ka tashi. Wanda bai da agogo ya riƙa karanta wannan ayar da aka karanta. In ka yi so uku ka ga baka tashi ba, to ka zo ka karɓi hadiyar da ka bani. In ka san ka ba hadiyar. Allah ya tabbata kusa da mota wanda ce lam tu fi balada wa su da ke kaji alaiha al-maut wa yusallu ila dil muslimin inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. In za ka kwanta bacci ka faɗi ƙarfe kaza kake so ka tashi, ka karanta wannan so uku ko so bakwai. In dai kai yau baka tashi ba, gobe baka tashi ba, jibi baka tashi ba, ka kuma bar hadiya, to ba zan baka hadiya. Ina da baka ba da zuciya ne ba ne, amma dai haka take. Wannan sahihi ayar Qur'ani ne kuma mujarrabi ne, wallahi lazim mai ƙarfi. Sai dai kawai ala ayi halin kowane irin abu Allah na nuna ma ɗan adam gajiyawarsa. Amma ko ba kana ko ka karanta shi, to in dai ba wani abu na nauyin jiki ba, to Allah da mutum zai tashi.
نعم.
A saba ala ayi halin da addu'o'i, kada mutum ya zama kamar dabba. Kawai ka haushi kada ka kama horor horor ka kama bacci. Wannan ba sifar ɗan adam ba ne, ba kwalle.